Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi sai kuka take yi domin duk ta rikice ta ɗimoce. Ga Hinat nan ta faɗi ƙasar rikicin, ta some saboda tsananin tashin hankali da ruɗewa. Rabi tana kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Na shiga uku na lalace, ku zo ku taimaka mun, 'yar uwata ta some." Oga ya harzuka, zuciyarsa ta kawo masa har wuya saboda tsananin bakin cikin Rabi. Ai kuwa bai yi wata wata ba, ya kwashe ta da wasu irin gigitattun mari guda biyu masu zafi. Nan da nan kuwa ta fasa wani gigitaccen ƙara ta faɗi ƙasa dim saboda wani irin raɗaɗin ciwo da yake kwaranya a cikin ƙwaƙwalwanta. Jinta da ganinta suka ɗauke na wucin gadi. Ya dube da cikin baƙar zuciya ya ce, "Gobe ma ki sake damun mu da kukan banza da salati. Bari mu je mu dawo cikin gida. Da yake akwai wani gida a cikin dajin. Sai na gana muku azaba kafin in kashe ƙawarki, kina ji kina gani. Babu abin da zaki iya yi, sannan babu mai ceton ku." Yana kawo ƙarshen wannan maganar ya umarci yaransa da su biyo bayansa. Bayan sun shiga ne, Rabi ta dawo cikin hayyacinta yayin da Rahina ta farfaɗo da kanta. Rabi tana hawaye ta ce, "Wayyo Allah Hinat, ya za mu yi ne? Ya kamata mu nemi mafita saboda waɗannan mutanen ba imani ne da su ba, daga gani za su iya aikata abin da ya fi haka ma." Rahina tana kuka ta ce, "Ke ma kin sani Rabi, idan suka taras da mu anan za su aikata abin da ogansu ya faɗa a kanmu. To yanzu ya muka iya Rahinat, na san ana can ana neman mu a gida, phone ɗinmu duk suna cikin mota. Za a iya kiran mu har a gaji. Ba batun surutu bane Rabi, mu nemi wani abu mu kwanci kanmu before su dawo. If not, we will not survive in this bush." "Okay, let me try something, Hinat." Rabi ta faɗa. Dubi dubi suka kama yi suna ɗaurin. Har suka gaji sosai, can Rabi ta hango wuƙa a ƙasa, to daga inda suke ɗaurin hannunta da na Hinat ba zai kai wurin ba. Hinat ce ta ce, "Rabi, ga wuƙa can amma babu yanda za a yi mu ɗauko ta. Bari ki ga gwada wata fasaha tawa, ko zan iya domin lokaci na tafiya sosai." Rabi ta fara fiske-fiske da ƙarfi tare da murmulawa a ƙasa, iya ƙarfinta. Haka ta kama yi, Hinat tana kallon ikon Allah tana mamakin ƙarfi irin na Rabi'a. Can dai cikin yunƙuri da ƙarfi sai ga igiyar ta tsinke da kanta. Rabi'a cikin zafin nama da juriya irin nata, ta ɗauko wuƙan ta yanke igiyar da aka ɗaure Hinat da ita. Tana kwance ta ba su tsaya wani kauɗi ko yanga ba, suka runtuma da masifaffen gudu har na bala'i da tashin hankali. Gudu suke iya ƙarfinsu domin ceton ransu har suka kai bakin titi wurin motar Hinat. Da sauri suka afka cikin motar, Rabi'a ta shiga matsayin direba ta ja motar a matsiyacin gudu na bala'i. Su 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 kawai kake ji. Kafin kiftawa da bismillah har sun ɓace wa ganina. A can gidan su Rahinat kuwa hankalinsu duk ya tashi domin ganin Hinat ta daɗe a waje. Sun yi kiranta a waya ita da Rabi har sun gaji domin ba su ɗauka an sace su Rahinat ba ne ba. Sun zata guduwa ne ta yi saboda kada ta auri Abdulmajid. Momi da Dadi suka kira ya Salim akan rashin dawar Hinat da wuri. Ya ce musu zai je ya neme ta sannan ya kai report wurin 'yan sanda ko Allah zai sa a gansu. Haka ya je wurin Majid suka bazama neman su Rabi a duk inda ya dace. Amma ba su ga ko mai kama da su ba, da yake maza ne ba su dawo gida ba suka ci gaba da neman su ruwa a jallo. Kowannensu fiskarsa ɗauke da tsananin tashin hankali da fargaba domin zuciyarsu ta tsinke da yawa. A ɓangaren su Oga, bayan sun cika cikinsu da abinci sun yi nak suka huta da yawa sannan suka fito gaba ɗayansu domin su aiwatar da mugun ƙudurinsu akan su Hinat. Suna zuwa inda suka ɗaure su suka ga wayan babu kowa. Ai kuwa nan da nan hankalin su Oga ya dugunzuma sosai saboda takaici. Suka cire face mask ɗinsu da ke fiskansu. Ashe Ado ƙarfe ne da yaransa ya buga musu wata irin gigitaccen tsawa mai firgita ɗan adam. Ya ce, "Don ubanku kun yi sakaci har yaran sun gudu, ku ba zama cikin dajin nan neman su, wallahi idan ba ku dawo da su ba, duk sai na kashe ku uku." Ba su yi wata wata ba, suka bazama cikin dajin domin neman su Hinat domin cika umarnin ogansu. Oga Ado Ƙarfe yana hucin takaici da tsananin bakin cikin tserewar su Rabi'a, sai ga kira ya shigo cikin wayarsa. A fuskar wayarsa sunan Rashida ne ya fito ƙoro-ƙoro akan wayar. Jikinsa yana rawa, hankalinsa ya ƙara tashi, amma ya daure ya yi receiving call ɗinta ya ce, "Hello, Hajiya Rashida, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau Ado, ina fatan kun kama su Rahinat ko? Tare da cika umarnina na kashe ta," in ji Rashida cike da matuƙar rashin tausayi da imani. "Mun kama su tun ɗazu, amma daga baya sun." Ya kasa ƙarasa maganar saboda bai san yadda za ta ci a zuciyarta ba da kuma yadda za ta ɗauki abin ba. "Ado, ina sauraron ka mana. Kana son ka gaya min magana amma ka kasa ƙarasa maganar ka. Tell me, what's going on with them?" Da ƙyar ya buɗi baki ya ce, Na ce miki mun yi nasarar kama su bayan mun zo da su cikin dajin da muke zaune, suka samu daman guduwa, yarana sun bi su domin su kamo su. What? Amma kun yi sakaci da yawa da har suka tsere daga hannunku. Wannan ai maganar banza ce, so kake asiri na ya tono? To ba zai yi ba. Kuma ni ban san asara ba, riba na sani. Idan har ba ku kama su ba, to kuɗi na za ka mayar mini, babu abin da ya shafe ni ehe. Dakata Rashida, ke fa matsala ta da ke butulu ce. Tun yaushe muke miki aiki, amma ba a taɓa samun filuwa ba sai yanzu. Da yake baki san kullum ake samun nasara ba, zaki ci in miyar miki da kuɗin ki. To ba zan miyar ba. Saboda kin bani wani aikin da za mu yi miki bayan wannan, sai dai ki tare gaba. Idan ba haka ba, zan daina yi miki aiki, tunda ba dole ba ne. Yi haƙuri Ado, na san kana ƙoƙari wajen cika umarni na. Ko yanzu na san baku da laifi, saboda haka ka riƙe kuɗin na bar maka. Amma ku yi ƙoƙari akan aiki na gaba, kada a samu akasi. Baki da matsala Hajjaju da girman kujeranki, wannan karan ba za a samu matsala ba, ki yarda da aiki na. No problem, Allah ya sa ku yi aiki mai kyau. Ta katse wayar cike da matuƙar takaicin guduwar su Rahina, saboda ba haka ta so ba, ta so a kashe Hina ta bar duniyar na har abada. Ado ƙarfe shi tana kashe wayarta ya kama zaginta tare da tsine mata a cikin zuciyarsa. Domin a ganinsa ba ta da tausayi ko kaɗan a rayuwarta, so take ta mayar da kowa bawanta, ya shiga cikin gida yana sake-sake a zuciya. Sarabi suna kawowa bakin gate ɗin gidan Sahinar, suka danna hon da ƙarfi, mai gadi ya zo da sauri ya buɗe musu gate ɗin, yana mai matuƙar mamaki yana kallon su. Suka danna hancin motar cikin gidan tare da fakan mota ɗin a parking lot, sannan suka fito daga cikin motar. Direct falo suka shiga, ɗauke da sallama a bakin su. Sun tarar da kowa a cikin falon har da Hajiya Murja da shi da ‘yarta, sai mai da magana ake yi. Dai da Momi fargaba ne ya bayyana ƙarara akan fiskokinsu, suna ganin su Rabi'a suka miƙe tsaye cikin matuƙar mamaki da al'ajabi. Suka kalli jikinsu da kyau, duk kwanciyar bulala ne, cikin matuƙar al'ajabi Daɗi ya ce, "Rahinat, Rabi'a, me yake faruwa ne? A ina kuka je ne ana ta neman ku hankula duk sun tashi?" Momi Khadija ta yi ƙarfin halin cewa, ya kamata a bar su samu ‘yar nutsuwa kafin a tambaye su. Hakan ya kamata gaskiya kam, in ji Hajiya Murja cike da matuƙar munafurci da makirci. Momi Khadija ta wuce ɗakinta domin ta sanar da Siya Salim a waya su dawo saboda an ga su Rahinat. Suka ce to, ta kashe waya ta dawo falo babu abin da ke tashi sai karan TV. Dadi ya umarci Shida da ta kawo musu ruwa mai sanyi su sha. Ta tashi tsaye ba domin ranta ya so ba, ta kawo musu ruwan cikin jog da kofi guda biyu. Suka amsa suka sha, sannan suka yi doguwan ajiyan zuciya suna huta gajiyan gudun da suka yi. An ba su kusan mintuna 30 sai ga su Majid sun shigo har da Alhaji Abubakar da Ammin Majid. Suka yi sallama tare da zazzaunawa akan kushin ɗin da ke malale a cikin falon. Aka gaggaisa da juna sannan Alhaji Ibrahim ya buɗe taron da addu'a. Ya dubi Rabi'a ya ce, "Rabi'a, ya dace ku sanar da mu abun da ya tsayar da ku. Kuka daɗe a cikin supermarket." Rabi ta dubi Rahinat, Rahinat ma ta dubi Rabi, suna kallon kallo a tsakaninsu. Ganin Hinat ba ta da niyyar magana ya sa dole Rabi ta kwashe labarin yadda aka yi aka tare su a hanya da kai su cikin dajin da aka yi domin a kashe su. Ta gaya musu komai daga farko har ƙarshe, babu abin da ta ɓoye musu. Tana kawo ƙarshen labarin gaba ɗaya mutanen da ke cikin falon suka kama salati suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi sun tsorata da kiɗimewa akan labarin da Rabi ta sanar da su. Tsananin tausayi ne da al'ajabi ya bayyana a fiskokinsu ƙarara. Hakika kowannensu ya nuna tausayinsa ga Rahinat har da munafukai su Hajiya Murja da kuma ‘yarta. Alhaji Abubakar ya yi gyaran murya. Sannan ya ce, "Hakika wannan yara kun shiga tashin hankali da rikicewa, amma Allah cikin ikonsa da buwayarsa ya kuɓutar da ku daga hannun azzalumai marasa tsoron Allah. Kuma muna roƙon Allah ko su waye ne ke da hannu a cikin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya tona musu asiri, kowa ya san su, ya san abin da suke aikatawa." Suka ce amin amin. Banda su Hajiya Murja da Shida su kaɗai ne basu ce komai ba. Tabbas, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasai, wanda baya bacci baya gajiya, da ya kuɓutar da ku daga hannun azzalumai, wanda shine buwayen sarki. Bai haifa ba kuma ba a haife sa ba, wanda bayi da waziri ko yarima a cikin mulkinsa. Shine ya halicci duniya da abin da yake cikinsa, sannan ya samar da mu daga babu. Shine wanda ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, sannan ya tsaye da ƙasa ba tare da matangali ba. Shine wanda baya neman taimakon kowa akan al'amarin mulkinsa. Allah abin godiya ne a kowane lokaci. In ji Alhaji Ibrahim. Haka Dadi Ibrahim ya ci gaba da musu wa'azi mai ratsa jiki da zuciyar mai sauraro, sannan suka ci gaba da tattaunawa akan al'amuran duniya da abin da yake faruwa a rayuwarmu na yau da kullum. Daga baya ne bayan an gama wa'azin sannan Alhaji Abubakar, watan Abba Abubakar, ya sanya Rabi cikin motarsa ya kai ta gidansu tare da sanar da su duk abin da ya faru. Sun yi jimamin abin kuma sun yi masa godiya. Abba ya dawo gidansa. Haka dai suka ci gaba da shirye-shiryen bikin su Rahinat. Abokan angwaye sun buga katin gayyata, stickers, memo, kalanda da dai sauransu. A cikin katin gayyatan ba su saka wani bidi'a da yawa ba, daga walima sai dina kawai suka saka. A ranar da aka fara sakun lalle, ‘yan uwa da abokan arziki ne na nesa da kusa suka zo suka cika gidan ba masa katsinke.
Ganin hakan ne ya sa Rahina da Rashida su da ƙawayensu su koma gidan iya Habi da ke makwabtansu da zama domin sun fi sakewa a can. Washe gari aka yi dinner a babban filin hotel na Alhaji Abubakar Aliyu Mai Canji. Kowane ango da amaryansa kaya kala ɗaya suka sanya wanda aka yi odarin ɗinsu daga London. Abokan Majid, 'yan Najeriya da waɗanda suka yi karatu a waje, duk sun zo, an yi takeaway na abinci kala-kala iri daban-daban da drinks kala-kala, wasu ko sanin su ban yi ba. Dinner ɗin ya ƙayatar sosai da burgewa domin kowane ango da amarya sai da aka kira best friend ɗinsa ko best friend ɗinta suka faɗi tarihinta. A nan ne Kamal ya ga Rabi a lokaci guda ya ji ya kamu da tsananin ƙaunarta da son ta farar ɗaya. An ci an sha an yi dinner cikin ƙayatarwa da kwanciyar hankali sannan aka tashi kowa ya kama gabansa. Abokanan su Yayi Salim da suka zo daga ƙasashen waje, hotel-hotel aka kama musu suna kwana. Kafin a yi walima da ɗauran aure, amare kuwa da gidan iya Habi aka wuce da su cikin motoci. Duk wani ko wata da ke bukatan ganin ɗaya daga cikinsu sai dai ya tafi gidan iyaye gansu. Rashida hankalinta kwance yake, babu abin da yake damunta. Ita Hinat kuwa damuwa da ƙololin bakin ciki ne yayi mata yawa saboda wannan aure da za a yi mata. Ta sha yin kuka a ɓoye saboda rashin masoyinta MB. Ji take kamar ta gudu ta bi shawaran Bello, ta gudu ta bisa su tafi wata duniya ɗaura musu aure. Gashi ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya, ta rasa a ina za ta sanya zuciyarta ta ji farin ciki. Hawaye su ne abincinta, bakin ciki shine abokin hiranta. Anya ni Hinat zan yi farin ciki kamar kowa? Anya kuwa zan samu abin da nake so a rayuwata? Sai yaushe ne zan kasance cikin jin daɗi da nishaɗi ni Rahinat? Bello, ka zo gare ni, ka zo ka taimake ni, kowa ya nisance ni a lokacin da nake neman taimako. Da irin waɗannan maganganun take ƙara sanya kanta cikin damuwa, shi da kuwa wata rana har waya suke yi da Faruk, duk da yake ba auren soyayya za su yi ba. Amma haka take daurewa tana kula sa. A ɓangaren su yayi Salim da Zara, soyayya suke bugawa kamar su haɗe junansu. Sun matsu su mallaki junansu saboda tsananin ƙauna da suke yi wa juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, da Allah ina baku haƙuri da ku haƙura da wannan a yau saboda akwai wani uzuri da ya taso mini da kamar ma zan turo muku cewa ku yi haƙuri, labari sai gobe zai zo, sai na ga dai kawai bari in yi shi ko da bai kai yanda na saba kawo shi ba, ya fi dai a ce kwata-kwata ba a kawo din ba. Insha Allahu a gobe idan Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari in kawo muku shi da ɗan yawa insha Allahu. Ku dakace mu zuwa gobe in Allah yadda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.